Babban abu, babban abu, babban abu ga musulmi, ka a samu musulmi ya gauraya addinin shi da wani abu can daban. Ana da'awa, ana cewa addinai, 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 sai a yi amfani da kai da wannan magana, ƙungiyoyi na shirme sai su zo suna faɗi wannan maganganu don me? Don ka ƙasƙantar da addininka, ka gamu da wanda ba irinka ba, don a zamna lafiya. Shi yasa ka ga al'amuranmu mudabbaj ne. Menene mudabbaj? Al'amura ne namu mu musulmai, za ka gani ka rasa kai musulmi ne, kai ba rasa ma ɗan shi'a ne kai, kai kirista ne kai, komi kana yi. Wallahi tallahi ‘yan uwa musulmi, ina gaya muku magana ta gaskiya. Addini dole sai ya kasance shine naka kawai, ba tare da kallon wani abu addini ba, kai dai musulmi. Wallahi in kana son tsira, duk wani abu wanda yake Allah da manzansa suka yi fada a kan shi, to kai ma sai ka yi fada a kan shi. In kuma ka nuna wannan abin kuskure ne, to kuma ka kuskurantar da Allah, kuma ka kuskurantar da wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To duk wanda ya kuskurantar da Allah da manzan Allah, akwai sauran addini tare da shi? Babu addini tare da shi. Labudda musulmi sai ya kasance addinin nan ya yi tsada akan uwar shi, akan uban shi, akan dukiyar shi, akan abokin shi, akan garinsu, akan ƙasar shi, akan komin shi. Dole addini ya kasance shine kake ma gwagwarmaya, ba kanka ba, ba wasunka ba, ba yaranka ba. Addininka wadda Allah ya karantar da kai da shi shine kake ma gwagwarmaya. To amma yanzu da yawa mu daga musulmi an ci mu yaƙi, tarbiyyar mu ba ta musulunci ba ce. An zo an gama mu da wasu wurare da daban-daban wanda suke ɓata mana tarbiyya. An zo an hahaɗa mu da wasu mutane wanda ba irin mu ba, da mai cewa Allah guda da mai cewa Allah uku. An zo an daidaita ku, an ce dukan ku ɗaya ne, kuma kai ka yarda da wannan abin. Har ma wani lokaci ka rinka fifita mai cewa Allah uku ne, a rinka cewa ai su ba ruwansu, ba su da matsala. To wake da matsala? Mai cewa Allah guda. Ana ƙoƙarin kore ma masu cewa Allah uku matsala, bayan Allah ya kire su ‘yan matsala ne. Allah ya kire su inda akwai su a wurare babu albarka. Amma mu musulmai yanzu a gani har kana fifita wanda Allah Ubangiji maɗaukakin sarki da kanshi. Ni yanzu in na tashi ɓata mutum, mutum ne ya ɓata mutum. La'alla wannan mutumin ɓata da zani mishi ba ta yi tasiri, amma su wa'anga Ubangiji ne da kanshi da kanshi ya ɗauki ɗawaini ya ɓata su. Allah Ubangiji yake cewa fa bi zulmin min allazina hadu, saboda zaluncin da Yahudawa suke da shi da wa'anda suka bi tafarkin su, Allah ya ce haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, muka haramta musu duk wani abu wanda yake halal ne. Haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira, sannan su ba sa bin hanyar Allah. Allah ce wa akhzihim riba, ga su da cin dukiyar haram. Musulmi baya dogara akan dukiyar halal, kullum yana so yayi arziki da dukiyar haram. Bai yi imani ba akan cewa Allah yana arzitar da mutum akan mi? Akan halal. Daɗewa za a yi ana yi in dai halal ce, baka yarda ba. Kai a tunaninka dole sai an gama da sai da ƙwaya, da sai da taba, da zinace-zinace, da cin haram, ta hanyar nan ne za a yi arziki. Kuma kai ka zo ka riƙa da'awa kana yaudara Allah. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Su munafikai suna yaudara Allah da nuna ma musulmai akan cewa su suna bisa tafarki, amma Allah zai maida musu yaudararsu. Wannan shine wa akhzihim riba wa qadnuhu an. Allah ce mun hana su da kai aiki na riba, ko banki ta riba, ko mai gadi na wurin riba, ko kaza.
Duk Allah yake cewa wa qannuhu an, mun hana. Wa aklihim amwalan nas bil batil, da cin dukiyar mutane hanyar haram, cin hanci da rashuwa da kaza da kaza. Wa aklihim amwalan nas bil batil, Allah yake cewa wa atadna lil kafirin, masu wannan aiki Allah sai kire su kafirai ne, ba aikin musulmi ba ne, azaban aliman. Shi yasa Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki daga cikin aqida ingantatta wadda annabi ya zo da ita, labudda musulmi imanin shi baya zama sai ya kyamaci duk wanda ba musulmi ba. Me yasa? Saboda suna kyama addininka. Me yasa? Saboda suna kyama annabinka, suna kyamar Qur'aninka. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce Allah yana da ɗa. Kaga ƙarya babba. Allah ce laqad ji'tum shay'an idda, kun ka babban abu. Takadu samawat yatafattarna min wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibal hadda. Sama da ƙasa da duwatsuna, in aka faɗi wannan magana yi suke kamar su watse. Amma yanzu mu musulman yanzu masu hamsu salawat, in aka faɗi wannan magana me kake? Dariya kake. Akwai imani, wannan imanin da shi zaka ta aljanna da shi, da wannan imanin zaka ga Allah. An ce an danganta ma Allah da, kana dariya, kana cewa ba komi, su ma addinin su ne suke. Dole mu za mu yi ƙoƙarin bayyana ma musulmai bambancin musulmi da wanda ba irin shi ba. Ubangiji Allah yake cewa an da'u lirrahmani waladan,